Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina a Najeriya ta ce shugabannin ƙasashe uku za su halarci jana'izar tsohon shugaba Muhammadu Buhari a Daura da zarar gawarsa ta isa ƙasar daga birnin London.
Akwai kusan shugabannin ƙasa guda uku, Gambia da Chad da Guinea Bissau, da za su zo wurin zana'idai. Akwai tsaffin shugabannin ƙasa, akwai shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya.
Tsohon kakakin marigayi shugaba Muhammadu Buhari Garba Shehu ya shaida wa BBC wasu daga cikin ayyukansa da za a riƙa tunawa da shi bayan rasuwar tasa.
Akwai ma'aikatu da ba a san iya yawan akawun ɗin da suke da shi ba, sai da aka kawo tsari da idan ka fidda miliyan 5 daga asusun gwamnati, a ofis ɗinsa zai gani.
A jamhuriyar Nijar wata ƙungiyar farar hula ta nuna damuwa kan taɓarɓarewar yanayin zamantakewar al'umma a ƙasar. Muna tafa da ƙarin bayani. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta tura makamai na biliyoyin daloli zuwa Ukraine, inda ya yi barazanar ƙaƙabawa Rasha da abokan cinikayyarta sauraron matakan haraji idan ta ƙi yadda ta tsagaita wuta. To za ku ji mu da duka waɗannan rahotannin, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Shugaba Donald Trump ya ce bai gama da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ba, kwana guda bayan da ya ba da haske cewa Amurka za ta tura wa Ukraine makamai. A hirar da ya yi da BBC ta waya, an tambayi ko Mr. Trump ya aminta da shugaban na Rasha, martaninsa shine ban aminta da kusan kowa ba. Tun farko shugaban Amurka ya yi barazanar sanyawa Rasha da abokan cinikayyarta takunkumi mai tsauri idan Moscow ta ki yadda ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Kiev cikin kwanaki 50. Makaman da Trump ya yi wa Ukraine alkawari, mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO ne za su ɗauki nauyin biyan kuɗin su. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky daga bisani ya ce ya tattauna ta waya da Mr. Trump kuma ya yi maraba da matakin na Amurka.
I think this has come to a head because of the several telephone conversations.
Wakilin BBC ya ce ina ganin an kai wani mataki saboda yawan tattaunawar da shugabannin biyu suka yi ta waya a watannin baya-bayan nan. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta hana gwamnatin Donald Trump cire matsayin kariyar wucin gadi da dubban 'yan Afghanistan ke da ita. Kariyar na baiwa 'yan kusan 12,000 damar yin aiki a Amurka, kuma hakan na nufin gwamnati ba za ta iya korar su zuwa ƙasar su ta asali ba. Gwamnatin Amurka ta ce daga watan Agusta za ta iya tusa ƙeyar 'yan Afghanistan a wani ɓangare na yaƙi da baƙi da gwamnati take. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun rawaito cewa akasarin waɗanda za su rasa matsayin kariyar sun yi aiki tare da sojojin Amurka a yaƙin da suka yi Afghanistan, kuma suna iya fuskantar musgunawa daga Taliban idan suka koma ƙasar. Hukumar kula da sufurin jiragen sama a India ta umarci kamfanonin jiragen sama da su binciki na'urorin da ke kai mai zuwa injinan jirgi a dukkanin jiragen Boeing da ke da rajista a ƙasar. Matakin, wanda babban daraktan hukumar ya sanar, na zuwa ne bayan rahoton da aka fitar kan jirgin Air India da ya yi hatsari a watan da ya gabata, inda aka gano an kashe na'urorin kaiwa injinan jirgi mai. Koriya ta Kudu ta ce za ta ɗauki irin wannan mataki duk da cewa Boeing da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Amurka sun shaidawa kamfanonin jiragen sama da masu sa ido a kwanakin baya-bayan nan cewa babu matsala da na'urorin. Mutum 260 ne suka mutu a hatsarin jirgin na Air India, ɗaya daga cikin haɗarin jirgin sama mafi muni a tarihi. To labaran na zuwa ne daga BBC. Mamallakin Meta Mark Zuckerberg ya ce katafaren kamfanin sada zumuntar zai kashe ɗaruruwan biliyoyin dala wajen gina manyan cibiyoyin tattara bayanan ƙirƙirarriyar basira ta AI. Ya ce ɗaya daga cikin cibiyoyin zai kula da wani yanki da ya kai kusan girman birnin Manhattan. Meta ya daɗe yana zuba jari a ƙoƙarin haɓaka abin da ya kira fasaha mai kaifin tunani da za ta iya zarce tunanin ɗan adam mafi wayo.
It's all about providing the compute needed to.
A cewar wakiliyar BBC, batu ne na yadda za a tattara bayanan da ake buƙata don samar da fasaha mai kaifin tunani. Kamfanin, wanda galibi yake samun kuɗin sa daga tallace-tallacen da ake a kafar sada zumunta, ya tara fiye da dala biliyan 160 a bara. Tattalin arzikin Cuba ya fuskanci koma baya shekara biyu jere yayin da ƙasar ke fafutukar farfadowa daga tasirin tsauraran takunkuman da Amurka da annoba da kuma raguwar masu zuwa yawon buɗe ido tun annobar corona. Ƙididdiga a hukumance ta nuna cewa yawan arzikin da ƙasar ke samarwa ya yi ƙasa da kashi 1.1 Cikin 100 a shekarar 2024. A 2023 kuma matakin yayi ƙasa da kusan kashi 2 cikin 100. Gwamnatin Cuba ta kwaminisanci ta gargaɗi jama'a kan cewa ƙasar na fuskantar wani yanayi mai sarƙaƙiyar gaske. Shugaba Miguel Diaz Canel ya nemi mambobin majalisar zartaswarsa da su bijiro da hanyoyin samun kuɗi da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Sai kuma rahotanni. Donald Trump ya ce Amurka za ta aike wa Ukraine da manyan makamai na biliyoyin dala tare da barazanar kakabawa Rasha da abokan kasuwanci, wato abokan kasuwancin ta, karin haraji idan har Moscow bata amince ta tsagaita wuta nan ba da jimawa ba. Yayin wani taro da sakatare janar na ƙungiyar tarayyar Turai Mark Rutte, Mr. Trump ya baiwa Rasha wa'adin kwana 50 ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wannan mataki gagarumin sauyi ne daga yadda aka saba ganin Donald Trump na amfani da salon diflomasiyya wajen neman kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Kafin yanzu dai tallafin makaman da Ukraine ta samu daga Amurka duk sun fito ne daga gwamnatin Biden, amma a yanzu Donald Trump na nuna alamar sake tallafawa Kyiv da manyan makamai na kai hare-hare, ba iya na bayar da kariya ba, ciki har da waɗanda za su iya kaiwa can cikin Rasha idan aka harba su. Sai dai ya gindaya sharaɗin cewa Tarayyar Turai ce za ta biya dukkan kuɗin makaman da Amurka za ta baiwa Ukraine. Shugaba Trump ya kuma aike da wani saƙo na bazata ga ƙasashen Tarayyar Turai masu yin hannun riga da tsare-tsarensa. Hakanan kuma kalaman shugaba Trump game da takwaransa na Rasha 'yan kwanakin nan sun fara ɗaukar zafi, musamman bayan mummunan harin da Rasha ta kai Ukraine, jim kaɗan bayan tattaunawarsa da Putin ta waya. A yanzu dai, Mr. Trump ya ce ya yi fushi da shugaban na Rasha kuma ya baiwa Mr. Putin wa'adin kwana 50 ya ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine ko kuma ya kakaba manyan takunkumai akan Moscow da ƙawayenta irin su China da India.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da rahoton da ya haɗa mana, da fatan kuma za ku yi min afuwa bisa faɗin a matsayin Mark Rutte ba daidai ba, wato shine sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO. To gwamnatin jihar Katsina a Najeriya ta ce bayanan da ta samu daga fadar shugaban ƙasar na nuna cewa shugabannin ƙasashen Afirka uku ne kawo yanzu za su halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a garin Daura. Nan gaba a yau ne ake sa ran isowar gawar marigayin zuwa jihar ta Katsina, inda shugaba Bola Tinubu da sauran manyan shugabanni za su tarbe su. Daga nan kuma za a ɗunguma zuwa fadar mai martaba sarkin Daura domin yi masa sallah. Ka ƙarin bayanin da gwamnan jihar ta Katsina Dikko Umar Radda ya yi wa Zaharar Dillawan.
A yau ɗin nan muna ciki da sauraren a isowarsu zuwa Najeriya, kuma duk saƙonnin da za mu samu daga fadar shugaban ƙasa mun samu. Kusan yanzu saƙonnin da suka zo mana, akwai kusan shugabannin ƙasa guda uku da za su zo wurin zana'idai. Akwai Gambia da Chad da Guinea Bissau. Wa'anda aka samu bayanansu kenan. Akwai tsaffin shugabannin ƙasa, akwai shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya, kuma sanin ka ne cewa mataimakin shi shi ma yana bisa hanya. Kuma saƙonnin da muka sake samu daga fadar shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa ya turo ministoci 25 su zo su zauna kwana 3 suna ansar gaisuwar a madadin shi, saboda in an gama zana'ida shugaban ƙasa zai koma fada Abuja domin ansar wasu baƙi da za su zo daga ƙasashen waje. Kuma sannan ka san shi marigayi mutumin talakawa ne. Daga kowace jiha ɓuɓɓugowa suke yi, kowa so yake ya zo a yi wannan abun da shi. So alhamdulillahi dai ba wani saɓani ga abun da muka yi magana da su a jiya. Kuma muna nan dai muna saurare.
Kamar menene ƙarin bayani akan matsayar da kuka cimma ku gwamnonin Arewa maso yamma na batun ba da hutu?
To mu gwamnonin Arewa maso yamma, da yake ni ne shugaban gwamnoni na Arewa maso yamma, bisa ga tattaunawar da muka yi a bisa waya, mun amince da cewa al'ummanmu na wa'annan jihohi guda bakwai za su so su zo a wurin zana'idar marigayin shugaban ƙasa. So shi ya sanya muka yanke hukunci mu ba da hutu a yau.
Saboda su samu dama da sukunin da za su zo a wurin zana'ida. To kuma alhamdulillahi ma bayan mun fitar da sanarwa kuma mun ga a jiya da yamma ma a da shugaban ƙasa ta ba da sanarwar yin hutu duka ƙasar baki ɗaya. So mutanen Katsina da arewa maso yamma, babu abin da za mu yi ma shugaban ƙasa sai godiya, kuma babu abin da za mu yi ma 'yan Najeriya sai godiya, domin 'yan Najeriya lallai sun tabbatar da zaton da aka yi ma shi marigayi na mutum mai gaskiya, mai riƙon amana, kuma wanda shi abin duniya bai shiga gaban shi ba.
Na gan ku da jami'an tsaro kuna ta kewayawa a birnin Daura game da tsare-tsaren yadda za a yi wannan jana'iza da suturarsa. Me za ka ce wa 'yan Najeriya wajen ba da haɗin kai, saboda akwai manyan shugabanni za su shigo kamar yadda ka faɗa?
Ya kamar yadda nake faɗa cewa duka abin da zai tara mu wurin wannan zana'ida a yau ƙauna ce da soyayya da kuma nuna alhininmu. So duk wanda ya zo wurin nan domin ƙauna da addu'o'i da nuna alhinin shi, kamata ya zama ya yi kowa ɗa'a da kuma bin ƙa'idoji. Abin da na kira ga al'umma shine mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin da jami'an tsaro suka sa, saboda dokokin da suka sa ba sun sa ba ne don su azara mana ko su wahal da mu, a sun sanya shi ne domin a samu a yi abun cikin kwanciyar hankali a gama shi lafiya, kuma da fatan Allah Ubangiji ya kai mishi ladar addu'o'in da za a yi a wurin zana'idar.
Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina kenan. To kakakin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, Malam Garba Shehu, ya tabbatar wa BBC cewa tawagar da za ta ɗauko gawar marigayin daga birnin London zuwa Najeriya za ta taso da ƙarfe 7 na safiyar nan. Za kuma ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta ƙarin bayani kan yadda za a yi jana'izar marigayi Buhari a Daura. To marigayi shugaba Muhammadu Buhari dai ya taka muhimmiyar rawa a tarihin Najeriya tun daga aikinsa na soja da kuma siyasa. Sannan yana cikin tsaffin shugabannin ƙasar da suka fi jimawa suna mulkarta. Ko da me za a riƙa tunawa da shi bayan rasuwar tasa? Khalifa Shehu Dokaji ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
I,
I,
Muhammadu Buhari,
Muhammadu Buhari,
do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Tun bayan rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2015, marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya fara mayar da hankali kan alkawuran da ya wa 'yan ƙasar yayin yaƙin neman zabensa kan fatattakar mayaƙan Boko Haram da suka daɗe suna addabar arewacin ƙasar. Wani abu da ba za a manta da Buharin ba shine yadda ya samu nasarar kwato wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar Borno da a baya suka kasance ƙarƙashin mayaƙan Boko Haram, kuma shi kansa marigayin yana alfahari da wannan nasara da ya samu.
A lokacin da muka zo 2015 a arewa maso gabas, kusan ƙananan hukumomi na Borno guda uku ne ko huɗu suke daga cikin wajen sha wani abu suke hannun gwamnati, sauran duk suna hannun waɗanda ake kira Boko Haram. Amma yanzu halin da ake ciki, ka je ka tambayi gwamnan Borno, yana riƙe amanar al'umma da suke hannun shi.
Ƙarin wani abu da har wa yau ba za a manta da shi ba dangane da marigayi shugaba Muhammadu Buhari ba shine ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi wajen inganta harkokin sufuri, musamman jirgin ƙasa. Ya shimfiɗa layukan jiragen ƙasa da dama a sassa daban-daban na ƙasar. Mafi fice a cikinsu shine na Abuja zuwa Kaduna a shekara ta 2016. Hakanan gwamnatinsa ce ta fara aikin shimfiɗa titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar da har yanzu ake ci gaba da aikinsa. Miliyoyin mutane na kallon wannan aiki a matsayin wani gagarumin yunkuri da zai bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar. Ambasada Ahmad Rabi'u shine shugaban hukumar tashar tsandauri da ke Kano, ya yi min ƙarin bayani.
Wannan titin dogo da ake shimfiɗawa daga Kurmi zuwa Kano zuwa Maraɗi cikin Nijar zai farfado da al'amarin fitar da kayayyaki waje.
Sannan a lokacin marigayi Muhammadu Buhari ne dai gwamnatinsa ta assasa asusun mahimman ayyuka na Presidential Infrastructural Development Fund a shekara ta 2018 domin nemowa Tare da kammala mahimman ayyuka da fara sababbi. Wasu daga cikin ayyukan da ya yi a ɓangaren tituna sun haɗa da aikin titin Legas zuwa Ibadan da kammala gadar Neja ta biyu da sabuntawa tare da faɗaɗa titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano da aikin faɗaɗa titin Kano zuwa Maiduguri. Idan ana magana taimakon rayuwar jama'a kai tsaye, tarihi da ba zai manta da rawar da marigayi Muhammadu Buhari ya taka ba wajen gabatar da shirye-shiryen da za su shafi talakawan ƙasar kai tsaye, ko da yake wasu sun yi ta sukar cewa shirye-shiryen nasa ba masu ɗorewa ba ne. Shekara guda bayan hawansa mulki a shekara ta 2016 ya kaddamar da shirin raba tallafi ga ƙanana da matsakaitan masana'o'i mai suna National Investment Program domin taimaka 'yan kasuwa masu masana'antu da suka durƙushe ko ke gab da durƙushewa su ci gajiyarsa. Umar Sani Marshall shine shugaban kamfanin Marshall Biscuit da ke Kano, wanda kuma ya ci gajiyar wannan shiri.
Da yawa daga cikin kamfaninnikan nan, ba ma ni kaɗai ba, kusan kamfaninnika 100 sun bunƙasa kamfaninnikan su kuma sun ƙara buɗe reshe akan sana'o'in da suke yi.
Baya ga wannan shiri dai, marigayi Buhari ya gabatar da shirye-shiryen taimakawa 'yan ƙasar da dama, ciki har da shirin nan na Power da Trader Moni. Cin hanci da rashawa na daga cikin abubuwan da shugaba Buhari ya fi kyama a zamanin da yana raye, kuma bai ɓoye aniyarsa ta yaƙi da matsalar ba, don haka ne jim kaɗan bayan rantsar da shi ya sanya wani shiri na amfani da asusun bai ɗaya ga dukkan ɓangarorin gwamnatin ƙasar, abin da ake gani ya toshe kafar rashawa da cin hanci. Malam Garba Shehu shine mai magana da yawun marigayi Muhammadu Buharin.
Akwai ma'aikata ko ma'aikatu da yake wani ma ba a san iya yawan akawun ɗin da suke da shi ba. Aka zo aka tattaro wayannan abubuwa, sai da aka kawo tsari da idan ka fidda miliyan 5 daga asusun gwamnati, sai yanar gizo ta baza shi a ofis ɗinsa, zai gani waye ya fita da miliyan 5.
Har ila yau Malam Garba Shehun ya ce marigayi Muhammadu Buhari ya yi fice kasancewarsa mutum na farko da ya kayar da shugaba mai ci, wani abu da ba a taɓa gani ba tun bayan koma ƙasar mulkin dimokuraɗiyya a shekara ta 1999. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 14. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin za ku ji abin da manazarta ke cewa kan irin giɓin da rashin marigayi Buhari zai haifar a siyasar Najeriya. Kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar farar hula ta DCTR ta nuna damuwarta game da abin da ta bayyana a matsayin yanayin zamantakewar al'umma da ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga mahukuntan ƙasar da su buɗe hanyoyin tattaunawa na gaskiya tare da duk ɓangarorin zamantakewar al'umma, yayin da ta jaddada buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da mafita mai ɗorewa. Ga rahoton Cimaila Isufu.
A matsayinta na ƙungiyar neman kare martabar dimokuraɗiyya, jamhuriya da kuma zamantakewar jama'a, DCTR ta bayyana gamsuwarta na cewa mulkin jama'a ta hanyar adalci ne kaɗai zai tabbatar da cikar burin al'ummar ƙasar, in ji sanarwar, wacce ta ƙara da bayyana cewa babban abin da ke damun 'yan ƙasar Nijar a wannan lokaci shine ƙalubalen tsaro, ƙalubalen da ke buƙatar horar da jami'an tsaro, samar da kayan aikin soja na zamani masu yawa da inganci, kamar yadda Lauli Tsayyabu da aka fi sani da TSI ya karanto sanarwar yana cewa.
Cikin abin da ke faruwa a cikin ƙasa yau, an san matsalar Nijar, babban matsalar Nijar ta tsaro ce. Amma an ga matsaloli waɗanda suka nan suna addabar wannan aiki, matsaloli na wajen kayan aiki da matsaloli na wajen mutane waɗanda ya kamata su je su yi yaƙi, abubuwa da yawa wanda ya kamata a gyara, a taimaka ma sojoji domin su ba da ƙarfi bisa yaƙin da suke na 'yan jihadi domin a samu falala.
Ta hakan ne kuma DTCR ta yaba da ƙoƙarin Firaminista na tattaunawa da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma kawo ƙarshen zaman saniyar ware a fannin diflomasiya da ƙasar ta Nijar ke ci gaba da yi, lamarin da ke haifar da koma baya ga tattalin arziki.
Ekonomi ta ƙasa ba ta yiwuwa ta samu wani abu in dai ba a buɗe shawarwari ba da ƙasashen waje.
Har ila yau, DCTR ta sake nanata goyon bayanta ga majalisar CNSP da gwamnati, yayin kuma da ta kira ga ɗaukacin 'yan ƙasa da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya.
Sai mun zamna tare, mun zama tare cikin nutsuwa da son juna za mu cimma wannan buri.
Daga ƙarshe, DCTR ta kuma yi kira da a gaggauta haɗa kai da kuma ƙoƙarin samar da tsaro tsakanin ƙasashen Sahel da na tekun Gini da nufin samar da matakan tsaro da suka dace yayin da ake fuskantar wannan yanayi.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To idan muka sake komawa ga batun rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Yana dai daga cikin fitattun 'yan siyasar da tarihi ba zai mance da su ba, saboda shuhura da goyon bayan da ya samu daga wajen 'yan Najeriya. An shaidi shugaba Buhari da tarin magoya baya 'yan gani kashe ni da kuma samun ƙuri'a miliyan 12 a duk lokacin da ya yi takarar shugaban ƙasa. Wani abu da ke nuna yadda ya fita daban a cikin 'yan siyasar ƙasar. To kowane gibi rashinsa zai haifar a da'irar siyasar Najeriya? Tambayar kenan da Imam Sale ya yi wa Malam Manir Ɗan Ali, ɗan jarida kuma mai nazari kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Ba shakka rasuwar Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya, za ya bar wani gagarumin gibi a siyasar Najeriya, musamman kuma ta arewacin Najeriya. Domin watakila ko wato in ba ko kuma in ce in ba Sardaunan Sokoto, wato firimiya na farko na arewacin Najeriya, Sir Ahmadu Bello ba, ba na jin watakila an yi ittifaƙi kan mutum guda da ya daɗe yana zamani irin yadda shi wato marigayin ya yi. Abin da ya sanya a zaɓuka daban-daban kusan tana nan tabbas cewa in dai Buhari ya takara, ƙuri'un arewacin Najeriya, musamman arewa ta wato ta yamma da kuma arewa ta gabas, tabbas ne shi yake da su. 'Yan siyasa daban-daban za su yi kwaɗayin maye wannan gurbin, amma lallai ba abu ne mai sauƙi ba.
Wasu suna ganin cewa kamar rasuwarsa za ta sauya fasalin ita kanta tsarin siyasar. Kamar me ra'ayinka akan haka?
Eh, lallai ka san kamar yadda akan cewa ba a ɓari a kwashe, kuma zamani na sauyawa. Misalin da nake badawa ko na shi Sir Ahmadu Bello da yanzu za ka yi ta ji ana cewa ai arewa babu shugaba ɗaya, wanda aka ƙi gane cewa yayin da shi wato Janar Buhari ke da rai shine kusan shugaba mai faɗa a ji matuƙa a arewacin Najeriya, babu kamar shi musamman ga talakawan Najeriya. To yanzu da babu shi kuma, kafin a iya cewa ga wani wanda ya kamo kafar shi balle a ce ya yi yana kafaɗa da kafaɗa da shi, abun na da ɗan wuya.
Akwai abin da ake kira guguwar Buhari, wanda ake ganin kamar farin jininsa ne ya kawo mutane da dama kan kujerun mulki daban-daban da suke riƙe da su. Yanzu ina makomar 'yan siyasar da duk lokacin da zaɓe ya ƙarato suke mai da hankali wajen samun goyon bayan shugaba Buhari?
To a yanzu sai a ce sun zama marayu, marayu musamman in ba su iya taɓuka wani abu ba duk da damar da suka samu lokacin da shi marigayi Janar Buhari ya riƙa cewa a yi sak daga ƙasa har sama. Abin da ya sanya a jihohi daban-daban wasu suka ci sanatoci, wasu suka ci 'yan majalisu da dai sauransu, inda wasu zaka ga gwamnoni ne har zuwa lokacin zaɓen nan, amma yin guguwar sak ɗin nan ta sanya suka rasa yunkurin da suka yi na zama ko sanatoci ko dai neman wani wanda suke goya ma bawa ya anshi ragaman mulkin gwamna a jihar su.
Wannan gibi zai fi tasiri ne ga ita jam'iyyarsa ta APC ko kuwa kana ganin har ma da sauran jam'iyyun hamayya?
Ai ina ganin a siyasar ce gaba ɗaya zai yi tasiri, saboda ai kamar yadda yanzu ake cikin wani yanayi na sauye-sauye inda baka iya cewa ma ga yanda za ta kaya a zaɓe na gaba, nufina a jam'iyyance PDP ga halin da ta zama, ga wannan haɗakar 'yan siyasa da suka shiga jam'iyyar ADC, ga wasu jam'iyyu masu neman samun rijista, abin za a iya cewa a dukkan jam'iyyu ne wannan abu zai iya tasiri. Ko ita gwamnati mai ci yanzu ta shugaba Tinubu, shi yasa kaga take ƙoƙari ta ga An rabu lahiya da batun Janar Muhammadu Buhari, ta yi duk abin da ake, an tura mataimakin shugaban ƙasa zai dawo da gawar shi Najeriya. Ana cewa watakila shi kan shi shugaba Tinubu ne ma zai karɓi wato gawar da kila zuwa har lokacin da za a binne shi a can mahaifar shi ta Daura. So kaga gashi an kuma yi shelar hutu a ita wannan ranar Talata da ake bizne gawar. So duk wannan ya nuna maka cewa ana ƙoƙari a ga cewa ba a ɓata ma magoya bayan Buhari ba, duk da gab da mutuwar shi akwai alamun da ke nuna cewa ana ta samun takon saƙa tsakanin ɓangarorin biyu.
Malam Manir Dan Ali, ɗan jarida kuma mai nazari kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Yanzu kuma ga wasu saƙonni da muka samu game da yadda za a gudanar da jana'izar marigayi Buhari a Daura. Babawo Mato mai ado yake cewa muna addu'a Allah ya fi wa Muhammadu Buhari kurakuransa. Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama makomarsa, Allah kuma ya baiwa iyalai da 'yan uwa da masoya haƙurin jure rashinsa. Ita kuwa Zakiya Ibrahim Hassan cewa take Allah ya yi masa gafara. Sai saƙon Adawiya Muhammad wadda take cewa Allah ya yi masa rahama, ya sa jannatul Firdausi ta zama makoma a gare ka baba. Ubangiji ya sa ka shiga kabarinka a sa'a, ya sa jinyar da kai ta zama kafara a gare ka, ya kuma duba niyyarka ta alkhairi. Sai Suleiman Umara yake cewa Allah ya ji kanka Baba Buhari, a yau Daura za ta karɓi gwarzanta wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen bautawa ƙasa. Ka tafi, amma tarihi zai ci gaba da raya suna, wato sunanka. Allah ya sa Aljannatar Firdausi ta zama makomarka. Sai saƙon Muhammad Salisu wanda shi kuma yake cewa Allah ya ka ji kan wannan bawa naka. Ya Allah ka sa ya huta, Allah kuma ka saka shi a cikin Aljannatar Firdausi. Sai Yusuf Abubakar wanda shine sakonmu na ƙarshe da yake cewa Allah ya yi rahama ga Baba Buhari, ya sanya aljanna makomarsa. To amin summa amin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma kai tsaye ina tare da abokin aiki Badamasi Abdulkadir Muktar wanda zai faɗa mana irin labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. Badamasi.
To Nabila, barka da ƙoƙari. Idan masu sauraro suka leƙa shafin namu na bbchausa.com, akwai labarai da muka wallafa musamman akan marigayi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Akwai yadda za a gudanar da jana'izar Buhari a Daura. Labarin babban labarin muke nan a shafin na
Shi wannan labari ya fayyace daki-daki irin tanade-tanaden da aka yi domin jana'izar marigayin.
Ƙwarai, har ma da waɗanda ake sa ran za su halarta. To akwai labari kuma da muka yi dangane da rayuwar Buhari a gida daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Wato yadda yake gudanar da rayuwarsa kenan idan gari ya waye har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Akwai shugaba Tinubu ne zai karɓi gawar Buhari a Katsina. Wannan labari ne da ke bayanin yadda gawar za ta iso Katsina da kuma wanda za a tarbe ta. E ƙwarai. Akwai abin da muka sani akan jana'izar Buhari, wannan ma labari ne. Sannan idan muka je labaran ƙasashen waje, akwai Trump ya yi barazanar kakabawa Rasha takunkumi akan yaƙin da take da Ukraine. Nabila, wannan labari ne da zai bayani akan yadda ake neman samar da tsagaita wuta tsakanin Rasha da kuma Ukraine da suke fafatawa. Mutumin da ke da ƙarfin faɗa da ke burge shugaba Trump na Amurka, shi ma wannan makala ce.
Da masu sauraro za su iya zuwa domin karanta. Akwai labaran wasanni, akwai shafinmu na kai tsaye na labarin wasanni wanda yake gudana sa'o'i 24. Akwai kuma yadda za ka iya karanta labaran BBC Hausa ba tare da ka shanye data ka ba, wato yadda za ka iya karanta rubutu kawai ba kallon hotuna ko kuma kallon bidiyo ba.
Akwai kuma ayyuka 10 da za a riga tunawa da Muhammadu Buhari da su.
Kwarai, ita ma wannan makala ce.
na san masu sauraro za su so su karanta shi.
Kwarai.
To masu sauraro, a madadinka Badamasi Abdulkadir Muktar da kuma Ahmad Wakil wanda ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba nake muku sallama, sai kuma mu haɗu a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.